Idan har kin kai mace, to ba sai kin yi kishi ba, ke in kin kai mace, mijinki ne ma zai taya ki kishi. In dai har kika riƙe waɗannan abubuwa guda uku kika yi amfani da su, to tabbas ina mai tabbatar miki cewa mijinki shi zai miki kishi, ba sai kin tsaya kina ɓata lokacin yin kishi da kishiyarki ba, matuƙar kina da kishiya. Galibi mata ana yin kuskure sai a dinga nuna hassada ko nuna baƙin ciki ko faɗa ko faɗan maganganu ko gulmace-gulmace na abin da kishiya ba ta yi ba. Mata ba su da wani aiki galibi in suka fita anguwa illa maganganu a kan kishiya, ma'ana ga masu kishiyoyin kenan. To, in dai har kika riƙe waɗannan abubuwa guda uku, to tabbas kishiyarki ba sai kin tsaya kina kishi da ita ba, kar ma ki ɗaga hankalinki, kar ki yi hassada da ita, kar ki komai, domin duk wannan wasu abubuwa ne wanda addini ya hana a yi su. Abu na farko shine za ki yi amfani da jikinki, ma'ana in kika yi amfani da jikinki, wannan buɗaɗɗiyar magana ce wacce za mu ɗan taƙaita ta a ciki. Ma'ana jikinki ya kasance ki zamto mai tsafta, mai iya kwalliya, sannan ya kasance ko da yaushe kin iya kwarkwasa ga mijinki, kin iya tarairaya, ki lura da abubuwan da yake son kallo a jikinki, ki ba su muhimmanci wajen kula da su, wajen gyara su, wajen yin abin da zai sa ko da yaushe ya dinga kawo kanshi gare ki. To kin ga a nan za ki matuƙar jan hankalin mijinki da wannan, saboda me? Ko da yaushe zai kasance yana tunaninki. Sannan na biyu, za ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki, ma'ana ƙwaƙwalwarki wajen lura da mijinki, menene baya so, ke kuma kar ki sake ki yi wannan abun. Sannan kuma me yake so, ke kuma ki dinga yi masa wannan abubuwan. Sannan magana, ki dinga yin maganar da kika san mijinki ba za ta ɓata masa rai ba. Sannan ki dinga iya salon magana da shagwaɓa da waye. Kin ga duk wannan abu ne wanda za ki amfani da ƙwaƙwalwarki wajen aikata waɗannan abubuwa. To tabbas in kika yi amfani da wannan, tabbas za ki sha mamakin yadda mijinki ko waye ya taɓa ki zai iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya kare mutuncinki, kuma ba zai taɓa wai zuwa ɗakin kishiyarki ya dinga maganganu a kanki ba ko kuma su dinga magana a kanki, sai dai me, idan ma ta sake a gabanta zai dinga yabanki. Sai abu na uku, ki yi amfani da dukiyarki wajen kyautata masa. Ki dinga yi masa abubuwa na bazata, ki siyo wani abun na musamman, ki shirya masa wani special girki wanda ya daɗe bai ci ba ko kuma wanda bai cika cin irin wannan abubuwan ba. Ko da a ƙarshen wata-wata ne, yanayin dai ƙarfinki, yanayin wannan ɗinki, ko kuma wasu kyaututtuka na musamman, ko ki sai mai wani turare mai kyau ko wasu abubuwa wanda kika san mijinki yana da buƙatar su amma bai kai ga wannan abun ba saboda wasu uzururruka sun mai yawa, kamar underwear haka misali, ki siyo mai masu kyau na yayi na zamani, zai ji daɗi sosai idan kika yi mai wannan abubuwan. Idan kika yi amfani da wannan hikimar da wannan salon, tabbas za ki sha mamaki wallahi yadda mijinki zai yi matuƙar kishinki, shi ne zai dinga yin kishinki. Wallahi tallahi za ki zama ke ce sai abin da kika faɗa a gida ba tare da kin je kin wani amfani da asiri ba ko waye da sauransu. Da yawa mata da za su ɗau wannan ƙa'idar, ki tsaya a matsayinki na cikakkiyar mace, to tabbas za ki sha mamaki yadda mijinki zai lura da ki. Na gode, sunana Aminu AZ. Ku daure ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu mai albarka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.